To masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin zaurenmu na Taskar Azumi wanda yake zuwa muku a cikin shirin Ina Kwana. A yau a cikin zauren Taskar Azumi muna tare ne da abokin aiki, wato Mustapha.
Ta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallo da sauraro, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi a cikin shirin Taskar Azumi.
To kamar yadda kuke gani a yau a cikin Taskar Azumi na wannan rana mun samu damar tattaunawa da masana a ɓangaren lafiya. Tunda aka ce azumi, azumi wata ne na ibada da kuma ana samun canje-canje ko Mustapha?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba iyakacin ma na ya sunan shi ibada ko wani abu ba.
Hatta Ɓangaren cimaka da muke da su.
Hatta cimaka. Sosai.
Kwarai da gaske ana samun canji.
To ana ibada, a da mun saba da cin abinci sau Ko sau biyu.
Sau uku a rana. Kwarai da gaske.
To yanzu kuma azumi yanzu da ya shigo zaka ga mutane wasu sau biyu ake ci ko kuma sau ɗaya ma.
Ko kuma sau ɗaya. Kwarai da gaske.
Wani ma sau ɗaya yake cin abinci a sahur wasu ba su fiye cin abinci ba, sun fi son su ci dabino ko kayan marmari ko wani abu.
Bacin an sha ruwa ba. Kwarai da gaske. Da ɗan ruwa kawai ba.
Da ruwa, eh.
Kwarai da gaske.
To yau a cikin Taskar Azumin mu na wannan lokaci mun samu damar tattaunawa ne da masaniya Dietitian Dishe Kabara, ta ɗan yi mana bayani sosai da sosai akan yadda cimar mu zai kasance lokacin sahur da kuma lokacin Buɗe baki, dukkanin mu'amalan yanayin cimar mu a ma watan Ramadan.
buɗe baki. Kwarai da gaske.
Amma kafin na je na haɗa masu kallo da kai kanka Mustapha ga dietitian. To zan so, wato masaniyar cimaka kenan. Zan so a ce a iya kai a ce dai kawai baka ji labarin abin da likita ya faɗa ba ko kuma baka ma saurara ba. Wani irin matakai kake bi wurin ganin ka kula da lafiyarka da yanayin cimarka a watan Ramadan?
To duba da yanayin zuwan watan azumi, dole ne a tsari na lafiya mutum ya kula da yanayin cimakarsa. Misali a farko mutum ya sani cewa ita lafiya ita ce jigo a rayuwa.
Sosai sosai.
To dole ne akan abin da ya shafi cimaka ka san abin da za ka ci, ko da ba a saka ba ka ji wani likita ko kuma wata masaniya ko wani masani a ɓangaren lafiya ya ja hankali, ma'ana a gindaya wasu sharuɗa na cewa ka ci kaza ko kar ka ci kaza.
Bar Kaza ba, eh.
Masha Allah. To a wannan ɓangare kin ga ya kasance lokacin shan ruwa mutum kare, ni dai a ɓangare na kula da lafiya gaskiya nakan yi ƙoƙari ba zan saka wani abu mai nauyi ba a farkon lokacin shan ruwa kenan, lokacin buɗe baki. Nakan samu kayan marmari na amfani da su wajen buɗe baki. To sai kuma idan aka tura aka bacin an dawo daga sallar tarawih, in ma zan saka wani abun, to sai na ci abinci wanda zai daidaita mini lafiya ta wadda ba zan takura ko kuma na ji cikina yayi nauyi ba.
Ina fatan masu kallo wayanda suke cika cikin su dam dam a ci abinci a ci a wannan limamin ma baya dan bar mana lokaci mu dan ci abinci, kawai daga kira sai a shiga.
To
Suna so su ci abinci su cika cikin su kafin su je masallaci.
To ni dai gaskiya kafin na fita sallar magariba gaskiya ba na saka wani abu a ciki na face abin da ya shafi kayan marmari.
Gaskiya ne, ko a musulunci ma aka ce ka raba cikin ka kashi uku.
Kashi uku ba.
Yawwa, kuma lokacin shan ruwa ba a son ka ci abinci da yawa a lokaci saboda zai za ka je yin sujjada ko sallah sai ka ga wani ma yayi amai.
Take. To irin wannan abin kin ga
To masu kallo da sauraro, bari mu mika ku ga dietitian Dije Kabara, wato masaniya ce ƙwararriya a ɓangaren ingantaccen abinci wacce ta yi mana bayani sosai a ɓangaren yadda daga farawar azumi har sahur har kuma shan ruwa. Ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar tamu ta kasance tare da ita.
To na farko dai mu san cewa azumi wani lokaci ne na ibada. Kuma Allah shi ibarwa kansa sani dalilin da isa mana wannan azumi, ko da yake bincike na masana yanzu ina gano fa'idodi da yawa na yin azumi da kuma rashin yin sa. Ɗaya daga cikin fa'idar da a alkimiyance ko kuma wajen lafiya da tabbatar shi ne barin wani lokaci da mutum bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, ina taimakawa jiki domin yi amfani da abubuwan da ajiye su a cikin jiki bai amfani da su ba. To wannan lokaci na azumi gaskiya shine lokacin da ake tabbatar da ingantaccen lafiya ma ga kowa da kowa, ko da mutum yana da wata lalura inda har zai iya yin azumi, domin lokaci ne da za a ɗauki lokaci ba a ci abinci ba, ba a sha ruwa ba, kuma ana motsa jiki, ana yin abubuwa, to jiki ina yin amfani da danƙararren ajiyayyen abinci ta hanyar kitse kenan ko kuma tsoka wanda jiki bai iya amfani da shi ba, da wasu kuma irin ƙananan abubuwa su ma da dole sai da abinci.
Domin suke iya amfani, amma idan babu abinci sai su iya cin kansu domin su gabatar da jiki ya zauna lafiya ba tare da fuskantar wata matsala ba. Kamar yadda ya kamata mutum ya tafiyar da cimakarsa lokacin azumi shine, ga kowa da kowa ana so a yi suhur kuma a jirkinta shi, sannan a iftar, a buɗe baki, a gaggauta shi. Ana buƙatar a rinka yawan shan ruwa sosai lokacin da aka buɗe baki har zuwa da za a rufe baki, amma ba ruwa mai sanyi ƙarara ba. Ruwa mai ɗan ɗumi-ɗumi gaskiya ya fi amfani ga kowa da kowa, da mai azumi da ma wanda bai iya yin azumi ba. Sannan ana taƙaita amfani da mai kowane iri ne ga kowane irin mutum in dai zai yi azumi a cikin kwanciyar hankali ba tare da fuskantar wata matsala ba. Idan aka ce mai, mai wanda ake sa a cikin girki, ko kuma idan nama ne, ya kasance naman nan ba mai maiƙo ba ne, ba mai kitse ba ne. Sannan irin su nama, su kifi, su ƙwai, gaskiya ana ja baya baya da amfani da su, ba a so a yawaita amfani da su, domin su wannan rukuni na mai da nama sukan ɗauki lokaci a cikin jiki kafin su narke su zama abinci jiki ya amfani da su, kuma suna da buƙatar ruwa sosai. To kin ga a wannan lokaci kuma idan mutum ya ci su da yawa ya rufe bakinsa, jiki zai ta faman jan ruwa daga cikin jiki domin ya samu ya tafiyar da su daga cikin jiki domin jiki ya zauna lafiya. Ana da buƙatar a rinka cin dafaffen abinci wanda ya dahu sosai, in dai abincin wanda za a dafa ne, amma abin da ba sai an dafa shi ba shi kuma ana so a tsaftace shi sosai kafin a yi amfani da shi. Masu amfani da irin ganyayyaki, a tabbatar an wanke ganye an tsaftace shi kafin a yi amfani da shi. Sannan kuma ba a wanke kowane irin ganye idan dai ba shuwaka ba, ba a wankewa bacin an yanka, so ake a wanke shi tukuna sannan kafin a yanka shi. Duk wannan su ne takaitattun bayanai ko kuma shawara ga duk wanda ma zai ɗauki azumi. Sannan a baya baya da gishiri, kada a yawaita sa gishiri da kayan ɗanɗano ko kuma kayan ƙanshi da yawa a cikin abinci. Hakanan shi ma yaji a baya baya da shi ga kowa da kowa ma kenan, balantana wanda yake kuma da wata lalura daban wadda take da buƙatar saisaita kuma yanayin cin abinci, a ce za a gyara shi ko a juya shi ko a daidaita shi domin ya tunkari wannan azumi. To lokacin da za a sha ruwa, iftar kenan, buɗe baki, lokacin siga ya yi ƙasa na duk wanda ya azumi. So ana so a ci abin da zai ɗago da siga, amma ba mai shiga cikin jini boom siga a cika jini a lokaci ɗaya ba. So ɗan itace ina da muhimmanci a lokacin a buɗe baki da shi, domin sigan da yake jikin ɗan itace ba sigan da zai cutar ba ne ko ya wahalar da jiki. Sannan kowane ɗan itace jiki ina sauƙin sarrafa shi, ya samo da kansa sigan da yake da buƙata nan da nan. Sannan kuma ina sa jiki i miƙe, i soma farfaɗowa domin i tunkari aikin niƙa abinci, domin duk abincin sinadaran da suke cikin 'ya'yan itace ba masu wahala ba ne wanda jiki zai sha faman wahala kafin i sarrafa su. Wannan kenan ɗan na buɗe baki kenan. Sannan ba a so a sha ruwa mai sanyi ƙarara lokacin da za a buɗe baki. Ko irin juice ɗin nan ne aka yi, ko wani lemo ne aka yi, ba a so a sha mai sanyi ƙarara. In ma sai an sha na sanyi, a sha shi irin dalam-dalam ba tare da an sa shi a mazubi ba wanda zai sa shi ya sanyi kamar fridge kenan, ko kuma ƙanƙara, a sa shi ƙanƙara a ciki ko a zuba ƙanƙara a ciki domin ya sanyi. Haka kowane lokaci ba yi da amfani, musamman lokacin azumi. Ana so dai a ci abinci wanda ba shi da maiƙo sosai. Ga masu shan sukari, a tabbatar ba a sa zabga sukari sosai a cikin abinci ba. Gaskiya shi ma wannan ba shi da amfani. Komai baya-baya ake so ya amfani da shi.
Lokacin sahur fa?
Sannan idan an tashi za a yi buɗe baki, da bayan ɗan itacen nan da za a ci, za a iya shan duk abincin da mutum yake ci, amma a tabbatar irin su kunu ne ko su koko ne, idan mutum yana da lalura ya san abin da zai ci daidai gwargwadon lalurarsa. Idan kuma lafiyar shi ƙalau, zai iya cin abincinsa. Ba a so a ci mai zafin nan, ko ga sunna ma cin abinci ina ƙona baki, ba shi da kyau. Saboda haka abinci dai mai ɗumi shi za a ci lokacin da za a buɗe baki. Sannan kuma abinci kaɗan za a ci lokacin da aka buɗe baki, a tafi a gabatar da sallar magariba, ko kuma aka buɗe bakin aka dawo a ci abinci, misali kamar abincin safe kenan, breakfast ɗin mutum sai ya ci shi a wannan lokacin. Kada ya ce za a ci a danƙara abinci a cika ciki dam tukuna sannan a tafi a yi sallar isha'i. A'a, a ci abincin nan baya baya, a yi cin sunna inda kashi ɗaya zai kasance na ruwa, kashi ɗaya na iska, kashi ɗaya na abinci. To idan mutum ya ci wannan abincin kuma gashi ba mai kaifin zaƙi ba, ba gishiri da yawa, ba kayan ɗanɗano da yawa, Ba mai da yawa a ciki, to wannan zai fi samun sauƙi jikin shi sarrafa shi da sauƙi, shi ma ya ji daɗin tafiyar da ibadarsa ta wannan ranar wadda ta rage, shine zuwa a yi sallar asham kenan. To daga nan asham ɗin idan mutum ya dawo kuma sai ya zauna ya zo ya ci abincin shi, wanda shine zai kai har lokacin da zai rufe bakin shi bai tare da ya sake cin wani abinci ba, sai lokacin kuma da za a tashi a yi sahur shine za a sake ɗora wani abincin a cikin ciki. To abin da ya sa yawanci ciki ɓaci idan an yi sahur shine akwai iyakacin lokutan da mutum ya kamata ya rufe cin abinci mai nauyi. Kamar yanzu dai da ake azumi za a yi kaiwa har ƙarfe 8 har ƙarfe 9 ana cin abinci. To ya danganta da lokacin da mutum zai kwanta. Idan mutum lokacin da ya buɗe baki ya ci kayan maiƙo da yawa, ya ci kayan zaƙi da yawa, ya ci ƙalƙalallen abinci da yawa, ya ci nama, ya ci kifi, sannan kuma bai wani ɗan wani abu ba, nan da nan ya kwanta yi bacci. To wannan jiki bai samu ya juya ya markaɗa wannan abincin ba, ya fitar da shi daga inda bai kamata ya zauna ba. Wataƙila wannan abinci bai kamata a ce ya yi awa 3 a cikin ciki ba, ya shiga cikin hanji. To wannan wani abincin sai ya fiye da awa 3 a ciki bai shiga cikin hanji ba. Wani kuma idan ya shiga cikin hanji a ce akalla a ƙasar ya kama awa 3 a cikin hanji, to wani sai ya fiye da haka a cikin hanji. To kaga abu ya faru kenan wanda abin bai kamata ya kasance ba. To wannan shine yake haddasa ɓacin cikin. Ciki ga abinci a ciki bai gama fitar da shi ba, ya narkar ya tsotsar, sannan kuma a sake ƙara masa abinci. Ko ba a sake ƙara masa ba ma an kwanta ba a bari jiki ya motsa ya aikin shi inda ya kamata ba. To ta nan ne ake samun matsala. Kuma yawanci ba a amfani da 'ya'yan itace ko kuma ganyayyaki ko kuma kayan lambu a wannan lokaci, sai dai a ta danƙara abinci a ciki mai maiƙo, mai zaƙi, mai garɗi. Kuma gashi lokacin shan ruwa a taƙaitacce ne. In shan ruwan ma za a yi, ba za a iya shan ruwa da yawa da yawa da yawa, sai dai kaɗan kaɗan. Sannan kuma shan ruwan sanyi ƙarara ina rage adadin yawan ruwan da mutum zai sha. Domin idan mutum ya sha ruwa mai sanyi za ga ɗan kaɗan zai sha, amma idan ruwan lamlam ne za ga zai sha shi da yawa. Idan kuma yana da ɗan ɗumi zai sha shi da yawa. To so ake a daina sha ko kuma kada a sha wannan ruwan mai sanyi ɗin nan ƙarara, a rinka shan lam lam lam. Sannan idan aka sha a huta, in aka ɗauki lokaci a sha a huta, haka haka. Idan dai ba za a ci kayan maiƙo ba, ba za a ci kayan garɗi ba da yawa, ba za a ci masu gishiri da yawa ba, sannan ba za a ci irin su nama ba. Idan mutum ya ci abincin shi kuma ya sha ruwa, ya ci ɗan itace, ya kwanta ya bacci, lokacin suhur in ya tashi ba za a samu matsala ba. Idan ya tashi yin suhur ɗin shi ma abin da ake so in ya sha ruwan shi haka ya soma da ɗan ruwan ɗumi haka, sannan idan yana da ɗan itace ya ci abincin shi dafaffe wanda shi ma ba shi da maiƙo da yawa a ciki, ba shi da gishiri da yawa a ciki. Idan sukari ne ma ya cire shi kwata-kwata kada ya amfani da shi. Idan kuma aka ce maiƙo, wani wai ba sai man da aka sa abinci ba, misali kamar wani zai ce ya yi sahur da fura da nono. Ai kin ga nono idan kindirmo ne yana da mai da yawa a cikinsa. Wani a lokacin zai ce zai ci salad, za a sa su salad cream, za a sa su mayonnaise, su bama, ai duk su zalla ƙwai ne ɗanye da mai kawai ake sa shi a ciki. Wani zai ce ya ajiye namansa ko farfesu ko naman kai ko kuma nama sai an zuba shi a cikin abinci ko jar miya wanda aka sa mata mai sosai. To duk wannan suna da tasiri wajen ɓacin ciki ko kuma kumburin ciki ko kuma shan wahala idan mutum ya ci gaba da azumi idan gari ya waye.
To masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Muna fatan kun ji daɗin yadda masaniya ɓangaren cimaka ta yi mana bayani game da yadda za mu kula da lafiyarmu musamman a lokacin shan ruwa, ma'ana lokacin buɗe baki da kuma lokacin yin sahur.
Gaskiya ne masu kallo, ya na san wasu suna cewa kai dama abin da yake bata min ciki saboda ina yawan cin tsami ko kuma ina yawan cin abu mai zafi ne shi yasa yake bata min ciki. Na san duk ta yi bayanin cewa daga matakin farko, wato lokacin
Lokacin sahur kenan
da kuma lokacin buɗe baki. Ina fatan masu irin waɗannan matsalolin na bacin ciki ko kuma zafin ciki a lokacin azumi za su bi irin shawarwarin da ta bayar wurin ganin cewa sun yi azumin su cikin lamun lafiya ba tare da an samu wata matsala ba. Amma za ka ga a watan Ramadan akwai wani ciwo da yake yawan tashi. Kamar wani ciwo ne ma?
Gaskiya lalura ta ulcer.
A anya Mustapha, ba kai ma kana yin ulcer A shi yasa kai saurin kama sunan ba.
nan ba kuwa? Ulcer ba.
To akwai ulcer, akwai masu ciwon shuga, sannan akwai kuma masu ciwon hawan jini.
Hawan jini.
To irin wa'annan duk yana yawan sa ana samun kamar
lalurorin a wannan gabar.
Bature yana cewa complicated, complication, amma Hausa ana cewa ana samun matsala. Wani lokaci shuga yayi ƙasa, wani lokaci shuga yayi sama, hawan jinin yayi sama wani lokaci, saboda abubuwan da ake sakawa a cikin lokacin.
a wannan
Saboda ka san abinci ana so a ɗan ƙawata abincin a azumi.
Samu canji.
Canji. Da an kana cin farfesun kai, yanzu kuma an kawo kana son kayan ciki da wato kuma ana son canjin yana samun, ana zarmewa gaskiya, ana zarmewa sosai, ko a zuba mai yayi yawa ko yaji ko wani abu. To su kuma masu ulcer irin wannan gaskiya, ko kuma a ce za a yi lemun tamarin, wato na tsamiya. To shi duk irin wa'annan abubuwan. To masaniyar cimaka Dije Kabara ta yi jan hankali sosai akan masu ulcer da kuma masu ciwon siga da kuma hawan jini. Da kuma ka san masu ciwon siga fa kashi-kashi ne. Akwai wanda abinci ma sai an auna masa. A ce ludayi 2 zaka ci, ludayi 3, shi kuma za a saka maka ganyayyaki da kayan marmari. To duk ta yi wannan bayanin.
To kin ga irin wannan abun, in dai har ka ji wannan bayanin, ya kamata a yi aiki da shi.
A sosai.
Saboda masana
In dai sosai, in dai mutane masu kallo da sauraro suka bi wannan ka'idar,
za su zauna
abubuwan da suka faɗa, gaskiya masu ciwon suga za su yi azumi, masu hawan jini za su yi azumin su, su kansu masu ulcer za su yi azumi su normal, ba wani matsala, ba mishkila, ba tare da wata matsala ba. To masu kallo, bari mu je mu haɗa ku da ko kuma mu koma ga masaniyar cimaka, wato DJ Sule Kabara, wacce ta yi bayani sosai a ɓangaren masu ciwon suga, masu hawan jini da kuma masu ulcer, wanda da yawa na san mata 'yan uwana su ne suke yawan cewa ulcer, ulcer. To in dai kika bi wannan ka'idar, za ki yi azumi. Bari mu je mu ji me take cewa.
Na'am, masu ciwon ulcer dai abin da za a ce su ne likitan kansu. Duk mai ulcer ya san abin da yake ta masa ciwon sa. To idan ya san abin da zai ta mishi da ciwon shi ne, to kada yi shi. In har ta kasance azumi ma ba zai iya yi ba, ai Ubangiji ya sauƙaƙa mana. Akwai malamai da suka yi bayani akan wanda zai iya azumi da wanda ba zai iya ba. Wanda ma zaton zai iya azumin, ya ɗauka idan alamu suka nuna a canjin jikin shi kan cewa azumin nan fa ba za a iya yin sa ba, dan kada ya je ya galabaita kuma ya faɗa wani yanayi, to sai ya buɗe bakinsa sai ya ciyar. To akwai wannan sharaɗin, amma dole mai ulcer ya tabbatar cewa duk da ulcer tashi, yawan shan lemukan nan na cikin leda, na cikin sachet da za a ce ka ƙara ruwa, ka sha adadin ruwa, gaskiya ba su da amfani ga mai ulcer, mai ciwon hawan jini, mai ciwon suga da ma lafiyayyen mutum. Domin chemicals ne a cikin wa'annan, ba sukari ba ne. Wani chemical ɗin ina wajen kwana 2, kwana 3 a cikin jiki kafin jiki idan daga a fitar da shi. Sannan ina da buƙatar ruwa da yawa kafin jiki shi ma ya sarrafa, ya tace shi, ya fitar da shi. Saboda haka yawan amfani da su gaskiya ba shi da amfani. Idan ma mutum dole sai ya sha juice, ga 'ya'yan itacen mu nan ɗanyu da busassu, ga ciyawa na iri-iri, irin su lemon grass, irin su na'ana'a, irin su lemon tea da dai irin wa'annan dai ciyawoyin mutum ya haɗa, ga ɓawon lemu, ɓawon ayaba, ɓawon abarba, ɓawon kankana, ɓawon gwanda, su goruba, su magarya, su Duk zoɓo, su zogale, su rama, su yakwa, duk za a iya juice da su.
zoɓo.
Mutum sai ya haɗa juice ɗin su, ga kayan ƙashi suka nan farin su citta ɗanya ko busasshiya, ya haɗa juice ɗin shi, ya fi mishi amfani akan wannan wanda zai amfani da shi na cikin leda. Ana cewa na cikin leda wai ya fi saboda ba sai ka sa sukari ba. To ai gwanda ka sa sukari, sukari haka da muke sha, da kai amfani da wannan sukarin da yake cikin wannan abin, tun da dai gaskiya chemicals ne kurin ake sa musu flavor, a sa musu stabilizer, a sa musu abin ɗanɗano a sha su. Amma gaskiya ba su da wani tasiri ga rayuwa wanda za ta amfane ka, sai dai abin ma da zai kasance akasi akan rayuwar mutum. Saboda haka a ci ɗan itace, su masu ulcer kenan, wanda zai daidai da yanayin jikinsu, wanda ba zai ja musu ciwo ba itace. Haka ne idan cin abinci ne, dama mai ulcer ya san cewa baya cin abinci da yawa a lokaci ɗaya, zai ci kaɗan ne ya huta, in an ɗauki wani lokaci ya sake cin kaɗan. Mai ulcer ya san baya cin abu mai ƙarara, mai sanyi, sannan mai zafi da yawa. Saboda haka sai ya kiyaye abu mai yaji, abu mai gishiri sosai, duk su kiyaye, ki rabu da su. Idan kuma mai hawan jini ne da masu ciwon suga, yawan cin abincin su iri ɗaya ne. Su ma a tabbatar cewa sun kiyaye da amfani da gishiri ko kuma kayan ɗanɗanon da zai sa abinci ya ɗanɗano. Don wani kayan ɗanɗano idan aka sa shi, ba ma sai an sa gishiri a cikin abinci ba. Kuma gishiri na ma ya fi amfani akan wa'annan kayan ɗanɗanon. Saboda haka a ja baya da wannan kayan ɗanɗanon da su gishiri da cikin abinci. Sannan su ma wa'annan lemukan nan na cikin kwali, a ce na leda, da a ce ai ba sukari ba ne, zan yi amfani da su, gaskiya su ma ana ba da shawara kwata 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 su yi nan Nisanta kansu da su, kada su yi amfani da shi. Bayan haka kuma su ma ana cewa kada su yi amfani da nama da yawa, kifi da yawa, madara da yawa, kwai da yawa, kuma a tabbatar cewa ba soyawa aka yi ba, dafawa aka yi. Duk abin da aka san za a iya dafa shi, a dafa shi maimakon a soya shi ko kuma a turara shi, ya fi amfani akan a soya shi ko kuma a gasa shi. Akwai gashin da yake ci busasshe kamar gashin tsire ɗin nan, kamar masu ciwon ulcer, wasu masu hawan jini ma idan suka ci shi yana damun su, maimakon su a rinka dafawa. Bacin nan kuma a kiyaye, na ce daman mai ko daman su wa'annan rukuni ba a so su yi amfani da sukari, musamman masu ciwon suga. Amma mai hawan jini ya yi amfani da sukari, amma shi ma baya baya, ba a so a yawaita amfani da sukari. Sannan abincin da aka kalkale, abincin fulawa, in shinkafa ne, in taliya, in menene, a tabbatar idan za a ci su an samu wani nau'i na kayan lambun nan a haɗa su da shi. Duk abin da mutum isan ina da shi wanda za a iya dafawa ne da wanda za a iya cin ɗanyen, irin haɗa da shi a cikin abincinsa ina ci. Sannan ya kasance abincin nan ya dahu sosai, ba irin kana cin shi garas garas ba wanda jikinka zai ɗauki lokaci kafin a ce ya daɗa markaɗa shi, ya tace shi, ya zama abinci a cikin jiki. Mai ciwon suga kuma ana gaya masa kwatankwacin iyakacin yawan abincin da ya kamata ya ci daidai gwargwadon girman jikin shi, kamar ƙiba kenan, da kuma buƙatar jiki da kuma yawan abincin. To shi ma wannan yawan abincin, ko da azumi, idan Allah ya kaddara ma mai ciwon suga zai azumi, to ya kiyaye da wannan yawan abincin da kuma abincin da aka ce da shi yi amfani da shi, shi zai tabbatar ina amfani da shi.
To masu kallo da sauraro, kun dai ji yadda bayanin Dije Kabara ta yi mana dalla-dalla daga kan matakin masu olsa, masu hawan jini da masu ciwon suga, da irin ma yanayin abincin da masu ciwon sugan za su ci domin gudun kar su samu matsala a yayin da suke ɗauke da azumi. Ina fatan za a yi amfani da wannan shawarwarin daga farko ma ɗaukan azumi da kuma yin sahur da shan ruwa da kuma su waɗannan masu wannan lalurar wurin ganin cewa an yi wannan ibada lafiya an kuma gama shi lafiya. Kafin na karkare, Mustapha zai ce wani abu. Me zaka ce?
Wato a cikin taskar tamu ta azumi wanda Muhasa Rediyo da Talabijin kin san ta samar da ita, ta ce saboda mai jin daɗin masu kallo da sauraro.
Sosai.
To mu abin da zan ce ɗan ƙari ne kaɗan akan abin da kika faɗa. Duk lokacin da wani masani a ɓangaren lafiya ne ko ma a wani ɓangare ne, in dai har ya baka shawara game da lafiya ko ilimi ko wani abu dai da ya shafi mai, in dai har wajen inganta rayuwa ne, to ai ƙoƙari ai aiki da shi saboda me sai a zauna lafiya. Wannan shine
Masu iya magana kan ce lafiya
lafiya uwar jiki.
Ba kuma babu mai fushi da ita.
Lafiyarka
jarinka.
Kin manta, kin yi tuya, kin manta ai saboda
Gaskiya ne, saboda lafiyarka jarinka. Gaskiya ne, gaskiya ne. In kana da lafiya shine jarinka, da shi zaka fita ka nemi dukkan wani abin da kake nema a rayuwarka. To masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci zan ce muku bari mu miƙa ku ga waɗanda suke gabatar da shirin Ina Kwana domin ɗaurawa daga inda aka tsaya.